Online Radio and TV. Babban bakonmu a wannan zaure a yau shine Honorable Hamisu Abdulmumin Sabo, wanda fitacce ne, gogagge kuma jajirtaccen matashin ɗan siyasa. Ranka ya daɗe, barka da warhaka. Duk da kasancewar baka buƙatar introduction, amma na san baka buƙatar gabatarwa, na san masu kallon mu za su so su san wane ne Hamisu Abdulmumin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا شفينا محمد صلى الله عليه وسلم. Sunana kamar har kullum Hamisu Abdulmumin Sabo, a matashin ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Keffi.
Kamar yadda muka sani, ko in ce jama'ar Keffi da Nasarawa State muka sani cewa an yi gwagwarmayar siyasa a jihar Nasarawa da kai. Kuma an kai ga wannan gwamnati ta yi nasara ƙarƙashin jagoranci hawa bisa hawa, wanda yau an kai kimanin shekara guda da wasu watanni. Shin a ɓangaren ci gaba a harkar siyasa na wannan gwamnatin jihar Nasarawa, me za ka ce?
To alhamdulillah, ba da alfahari ba, hakikanin gaskiya wannan gwamnati babu abin da za mu ce mata sai dai san barka. Saboda abin da muke da yaƙini, muna da natsuwa kai shine lura da gwamnatin ta zo ne da shiri. Kuma dukkanin gwamnati, abin da ya sa mafi akasarin gwamnati ba su kaiwa ga gaci, suna zauwa ko suna tsintan kansu ne a gwamnati ba tare da sun shirya ba. Kuma duk mutumin da ya tsinci kanshi a gwamnati ba tare da ya shiryan ba, to zai yi wahala. Wahalan kuwa a nan shine duk inda ya tsinci kanshi a gwamnati, da an ce kafa ne ke ciwo na al'umma, zai gudu ya kai maganin kafa ne. In aka ce kai, zai saki kafa ya koma kai. Yayin da aka ce baya, zai sake su ya koma baya. Amma duk mutumin da ya zo gwamnati cikin tsari, bayan ya karanci yanayin, ya karanci al'umman, ya karanci zamantakewa, sannan ya san menene damuwoyin al'umman, sannan ya tsara yadda zai gudanar da mulkin. To in ya zo yana gyara kafa, ko da ka ce can kafan akwai miki, ba kula zai da kai ba. Burin shi shine kafan ya gyaru. Yayin da ya gama gyara kafan, to sai ya zo ya maganin miki. Haka maɗaura suke yi a asibiti. To wannan gwamnati ta zo da tsari, shi yasa kullum idan hannun ne ya karye, ta ga yadda hannun ne yanzu, ƙoƙari take ta ɗaura hannun. Sai ta gama ɗaura hannun, miƙin da ke cikin hannun daga baya za a zo ya magance shi, don ba za a yi biyu a lokaci ɗaya ba. To muna da yaƙini kan tsarin da gwamnati ta zo da shi, da kyakkyawan tunani irin na gwamnatin, shi yasa muke da natsuwa. Kuma lura da abin da muka fara gani yanzu, a yana tafiya ne cikin natsuwa. Wannan gwamnati yana cikin natsuwa, ba gwamnati ne wanda ma'abota shugabancin suke birkice ba. Shi duk lokacin da ka tsince shi zaka tarar da yana cikin natsuwa. Kuma duk lokacin da ka kira shi a waya, ban taɓa ganin gwamna a jihar Nasarawa wanda mutumin da yake ba kowa ba zai kira shi a waya, in za ka yi awa guda, in dai har ya ɗaga wayanka, wallahi ba zai kashe ba. Bai cewa ya gaji, bai dakatar da kai, sai ka gama bashi shawarwarin da ya dace, abin da zai gaya maka shine "Na gode." Kuma wasa suna cewa duk mutumin da ke amsan shawarwari, aikin shi ba zai lalace ba. Wannan gwamnati ta zo da tsari, ranka ya daɗe. Lura da abin da muke kallo tun ba je ko ina ba shekara ɗaya. To ranka ya daɗe, abin da take cikin shekara ɗaya, idan za a yayata, ranka ya daɗe, ya cancanci mai jinjina na musamman. Babban abin da ya natsuwan da kake kallo da tsari, to wallahi muna kai mun tabbatar da wannan gwamnati za ta kai mu cikin mun tsira insha Allah.
Idan na fahimce ka kenan, akwai ci gaba tsarin wannan gwamnati.
Da yawa, da yawa, wanda lokaci ba zai bani dama in gabatar ba. To mu ɗauki Keffi kawai, saboda kada a ce na ce ban faɗi ko guda ba. Mu ɗauki Keffi kawai. In ka dubi yadda ake mai da kasuwan Keffi da tsarin kasuwan da kuɗin da aka kashe cikin wannan shekara ɗaya, kuɗin da ake kashewa, ranka ya daɗe, ya fi kuɗin da gwamnati, wata gwamnati a cikin gwamnatocin da aka yi, ban dai ce ga gwamnati ba, wata gwamnati, a yi gwamnati uku ai ko huɗu kafin wannan. To cikin gwamnatin, abin da yake yi a Keffi, kuɗin da yake kashe ma ƙaramar hukumar Keffi dangane da kasuwa, an yi wata gwamnati wanda ta yi shekara 8 ko ta yi shekara 4 ko ta yi shekara ƙasa da haka, ba ta kashe ma Keffi, ƙaramar hukumar Keffi, abin da ake kashe mata a yau ba. Kaɗai in ka ɗauki wannan,
To, a cikin tsarin wannan gwamnati, shin me za ka ce dangane da idan muka lura za ka ga tsaro yana daga cikin abin da ya dami ƙasar nan ta kowane ɓangare, musamman arewacin Najeriya. To, a harkar tsaro me za ka ce wa gwamnatin jihar Nasarawa?
To, alhamdulillah, abin da muke kallo shine har kullum Gwamna Abdullahi Sule ba mutum ne wanda ke yaudara cikin al'amuransa ba. Akwai tsoron Allah cikin zuciyarsa. Kuma duk abin da yake yana yi ne da gaske, ba don a yaba ne ba, ba don a ce ya iya ba, yana yi don ya dace da abin da ya kamata a yi ma ƙasan kenan. Ranka daɗe, in ka dubi duk inda ka ji wani tashin tashina ke shirin tashi a jihar Nasarawa, ka ba shi kwana 2 za ka tarar da babu shi. Babu wani rikici ko tashin tashina da ya tashi a jihar Nasarawa wanda ta yi sati ana yin ta bashi.
Kana nufin kamar idan muka duba a yankin Toto, tsakanin Toto Oge, a wannan tsakani akwai raɗe-raɗin 'yan bindiga daɗi, raɗe-raɗin masu garkuwa da mutane da wasu sabbin ƙungiyar addini wasu ga sunan dai. Kana tsammanin, kana so ka ce da ni gwamna ya taka rawar gani a wannan sarari?
Ranka daɗe, ba ya taka rawan gani ba, a'a, ya buga gangan ne ya rawa. Ba ya taka rawan a gani ba, ya buga gangan ne sai da aka taru sannan ya taka rawan.
Kamar yaya?
Alhaji Hussaini, idan ka lura da rikicin da ke Toto, rikici ne wanda bai da alƙibla. An ce 'yan bindiga, an ce kidnappers, an ce, an ce, an ce. To amma abin da ya fara yi shine ya kira ne da wa'anda suke ake zargin ko wa'anda suke aikata laifukan, ku zo mu zauna lafiya mana. Amma yana da shiri ai. Ku zo mu zauna lafiya ba shi ke bari ka zama ɗan sarki ba ai. To ku zo mu zauna lafiya. Wanda ya so a zauna lafiya kan kiran da gwamna yi zai zauna lafiya. Wanda ko bai son ya zauna lafiya, an gane shi mai mara son zaman lafiya kenan. Wallahi jiya jiya ko shekaran jiya abin da ya faru da sojoji a Toto, a sansanin kera bama-bamai na wa'annan miyagun mutane, an tada shi. An kwato mutane birjif. Amma inda yayin nan kamar ba a yi ba. To haka muke son gwamnati ta gudanar da abin da ya ce taimaki jama'a kan nan, ka yi shiru ka ci gaba da harkokinka. Abin da muke so ba ihu ya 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 kana shirin zuwa Kaduna, kana Gitata sai ka fara ihu. A shi ba haka yake ba. Ikan kaiwa Kaduna ma baka san ya tashi daga Keffi ba. Haka muke son aikin cikin natsuwa.
To ya fahimtar gwamnatin jihar Nasarawa da sauran jam'iyyun adawa?
To alhamdulillah, a ranka ya daɗe, ba mu san ma ko wata jam'iyyar adawa ba. Dalili na na cewa haka shine shi Abdullahi Sule ba mu ga bambanta jam'iyyar adawa ba. Yanzu ai ba jam'iyya ake, siyasa ake, ana gwamnati ne. Yayin da aka zaɓe ka a matsayin shugaban al'umma, kana tattara da duk wani ɗan jam'iyya, matuƙar kai ba ɗan adam ba, duk wani halittar da ke ƙarƙashin mulkinka wajibi ne ka kula da shi. To wannan abu da yake yi, idan ya tashi ko da taimako yake yi, irin abubuwan da ake rarrabawa ga gwamnati, baya tsefewa wai sai ɗan jam'iyya. Ana duba su waye al'ummar ƙaramar hukumar Keffi. An cire jam'iyyar aji a gefe. A kana da riganka na jam'iyya, ina da nawa. Amma wannan roman demokaradiyya ne, hakki ne na 'ya'yan ƙasa. Sai a koma Karu, ina mutanen Karu? Ba a ce ina 'yan jam'iyyar APC ko ina 'yan PDP, a'a, ina muta al'ummar Karu, ina al'ummar Gitata, ina al'ummar Nasarawa. Yanda yake wannan tsarin nasa shine ya nuna mana cewa duk ɗan jam'iyya yana tare. Kuma in gaya maka wani abu ɗaya, duk wani ɗan jam'iyyar da ba ɗan APC ba yana tare da AA Sule. Wannan magana shine, ai da babu shi da kaga adawa ai. Soyayya, sun san cewa yana da kyakkyawan tunani kuma ba mutum ne wanda yake bambanta al'ummarsa ba. Sai dai wajibi ne akwai bambancin jam'iyya. AA Sule ɗan jam'iyyar APC ne, ka sani na sani, rigar da ke jikin shi APC. Kai wancan ma rigar da ke jikin ka PDP, wannan sananne. Amma don gudanar da mulki al'umma ake cewa, ba 'yan jam'iyya ba.
Kenan an yi kaso, kowa na cikin wannan gwamnati.
Kowa yana kwashe bakin abin da Allah ya masa tattali.
Haka yake. To ranka shi daɗe, a ɓangaren zaman lafiya tsakanin ƙabilun jihar Nasarawa da kuma addinai da suke jihar Nasarawa, yaya kake ganin matsayin gwamnatin jihar Nasarawa?
To alhamdulillah, mu ne in ka banni ina iya ce maka Abdullahi Sule Arabu. In ka banni zan iya ce maka Mada. In ka banni zan ce maka Ahune. In ka banni zan ce maka Bahaushe. Babu kalan da ba AA Sule ba ne.
Me yasa?
Saboda ya tattara duk al'ummar jihar Nasarawa, bai da bambanci. Idan aka duba gwamnatin da take bambanci, za ka tarar da kashi 3 cikin ƙabilunta, za ka ga ƙabilanta ne.
Kashi huɗu cikin ƙabilu. To muna la'akari da AS ai Bahaushe ne, Hausa Fulani ake cewa ko? To mu koma kwamishinonin shi mana, mu duba appointment da ya kwashe Hausa Fulani ne. Amma duk wani gwamnatin da ba shi ba, ranka da gaya maka wani abu ɗaya, yana kwashe mafi akasarin kabilarsa, amma shi ba haka yake ba. A duk ɗan jihar Nasarawa yana da haƙƙi, wanda ya cancanci a yi aiki da shi ya zo a yi aiki da shi. Wannan ita ce tsarinsa.
To, ka yi magana cewa babu ƙabilanci, ya sa na tuna da wani rubutu da wani kamfanin yaɗa labaru na Sahara Report, wanda kimanin yau kwana 6 kenan da suka ruwaito a shafinsu, suna zarginsa da ya irin ya kwashi akalarsa yana ƙoƙarin yi wa musulunci hidima, domin akwai wani wanda aka ba da sunansa, tsohon gwamnan, mataimakin tsohon gwamnatin da ta gabata, cewa za a ba shi kwamishinan zaɓe a jihar Nasarawa, kuma shi gwamna yana ƙoƙarin canja sunansa da wani musulmi, musulmin ma ba ɗan jihar Nasarawa ba kuma daga Kano. Yaya gaskiyan wannan al'amari?
To, Alhaji Hussaini, wato har kullum abin da muke kira shine idan ka ji ɗan siyasa ya ce maka ni musulmi ne, to bai da abin da zai ma al'umma, bai da abin da zai gaya musu, bai da abin da zai ba su. In ka ji ɗan siyasa ya ce ai saboda ni Kirista ne, bai da abin da zai gaya ma al'umma, bai da abin da zai ba su. Amma in dai ɗan siyasa ne, abin da shine me za ka ma al'umma ko me kama al'umma, iyakacin abin da ake kallo kenan. Kuma idan aka kalli ma wai ya canja, abun mamaki a nan shine babban mutumin farko da ma in za a ba da appointment irin wannan a jihar Nasarawa, wanda za a fara tunanin ya kamata ma, tun da ba shi ba ne Buhari ke yi, ya kamata a tuntube shi don tabbatar da cewa ya kai cikakken mutumin da ya kamata ne a ba shugabanci, ai gwamna ne. To kuma yanzu an ce ya an bayar ya canja, to wane ne ma ya bayar?
An ce shugaban ƙasa ne.
A'a, to shugaban ƙasa zai bayar kuma canja? Ranka daɗe, shugaban ƙasa ne ke yi fa. Shi gwamna za a tuntube shi ne ya dace da wanda bai dace ba. In ya dace ma a tambaye shi, amma shugaban ƙasa ne ke yi. Sai aka ce shugaban ƙasa ya bayar kamar da kake faɗa. Kuma gwamna ya canja.
A ba kamar yadda na faɗa ba, kamar yadda suka rawaito.
To ai sun canja kenan. Ai dai gwamna shugaban ƙasa ya bayar, gwamna bai iya canjawa. In kuma gwamna ke da alhakin bayarwa, a ya aka yi ya bayar ya canja? Ka gane, babban abin da ke damun mutane shine idan mutum ina da hankali, wanda ake magana kan shi ba tsohon gwamnan jihar Nasarawa ba, tsohon mataimakin gwamnan jihar Nasarawa, dukkanin shugabancin da aka bashi a siyasance gaba ɗaya ɗungurungun, wanda suka fidda shi a sansanin siyasan ma musulmai ne. Idan ana yin musuluncin ana ce ba duk shi ba musulmi ba ne ba za a bi shi ba, waye ba shi kwamishina? Musulmi ne. Waye ba shi kwamishina? Musulmi ne. Waye ba shi advisor? Musulmi ne. Waye ba shi deputy governor? Musulmi ne. Ya za a zo daga baya ana ce mana wai ba musulmi kuma don ba musulmi ba? Wannan magana ne ko na mutane. Kuma mun lura da siyasa ke ƙoƙarin shigowa, don akwai wanda suke baya-baya su noƙe, suna ƙoƙarin yin amfani da wannan dama ko don su kawo rudani ko don wani bukatu su na daban, amma muna kallon su a wannan sansani. Ba inda zaka ɓoye ba mu ganka ba, ƙarya kake yi. Muna kallon ka, muna kallon yadda ka ɓoye, muna kallon irin rawan da kake takawa. Sai ka bi a hankali saboda ana kallon ka. Iyakacin abin da za mu jawo hankali kenan. Amma magana wani addini, wani ƙarya ke yi, ƙarya ne wannan zance. Kuma magana na biyu shine, a yanzu to ya bara canja kuma an ce ɗan Kano. A ya za a yi gwamna ya ɗauki appointment da aka ba jihar Nasarawa ya kai Kano? Ba Allah hankali zai kama wannan? Ba zai kama ba ai. To yanzu an ba shi kwamishina, an ba da Akwara ciyaman, to yanzu wa kenan ya bayar? To wanda ke shirin wannan gindin gyare a siyasa, wallahi idan mu biyu muna kallon su, ba za mu taɓa kallo ne wannan abin da muka shuka ya tsira, yana da inuwa, bayan Allah ke cin tuwo suna cikin kwanciyar hankali, ka koma gefe kana ƙoƙarin ka ga cewa ka girgiza ko ka rusa. Wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Lokaci ne kaɗai muke jira, ranar da za mu maka dirim a kai, za mu yi da gaske ne don za mu kare gwamnatinmu, mu kare jam'iyyarmu. Wannan gwamnati mu muka kafa ta da kanmu, ba rana ba ruwa ba iska ba dare, muna ƙoƙarin mu ga cewa mun kawo ci gaba ma al'umma. Ranka daɗe, ba za mu ƙyale duk wani mai shiri ba kan wannan al'amari, wallahi ba za mu ƙyale shi.
Idan na fahimce ka, na bakin Bahaushe da ya ce wai kifi na ganin ka mai jar koma. To amma wane kira ko shawara za ka bai wa al'ummar jihar Nasarawa da suke da ƙarancin fahimta a siyasance dangane da irin wannan propaganda da ake yaɗawa?
To abin da muke ƙoƙarin su fahimta ko mu fahimta gaba ɗaya shine Mu gane wanda ke son mu da wanda ke son biyan bukatarsa. Mu gane shugaba da ke son kanshi ko suke son kawunansu da shugaba da ke son al'umma. Mu gane wane ne bawanmu da wane ne kuma shugaba. Don abinda Turawa suke ce, kamata ya a samu leader, shugaba, ba ruler ba. A'a.
Ba mai mulki.
Ba mai mulki ba, shugaba muke so. Shugaba kuma an tabbatar mana duk wanda yake shugaba to bawan al'umma ne mai musu hidima. To mu gane, don akwai mutanen da su ba haka suke ba, sukan yaudaran mu ne su koma su gaya mana abin da ke daban, abin da suke shiri daban. To mu kiyaye, mu kula, duk wanda za mu yi siyasa da shi mu kula, mu kalle shi da kyau. Idan yana son al'umma ne, to al'umma su biye masa. Idan kuwa yana son kanshi ne don wata manufarsa, to al'umma su gaya masa fa mun ganka.
Mun gane ka.
Mun kuma gane ka, ko ka bari ne To ko.
ko mu fallasa ka. To a gurguje da lokaci na hararen mu a cikin wannan shiri, a kwanakin baya akwai raɗe-raɗin cewa gwamna AA Sule zai yi karo guda kacal, wato ya shekaru 4 ya ajiye muku ragamar mulkin gwamnatin jihar Nasarawa. To a bayanin ka na fahimci cewa akwai abubuwa da idan aka yi la'akari da su an mora a jihar Nasarawa. Shin haka za ku bar shi kenan ya shekaru 4n ya tafi ya sake barin ku a halin ha'ula'i, ko kuma za ku jajirce matsayin ku na 'yan siyasa ku yi wani abu a kai?
To Malam Husaini, wannan zance wani shekara 4, Allah aje shi gefe, ba na yi ba ne. Shi Injiniya Abdullahi Sule ba yana shugabancin kanshi ba ne, ba yana shugabancin gidansu ba ne, yana shugabancin al'ummar jihar Nasarawa ne. To idan ya faɗi ma haka, ya faɗi abin da ya so ya faɗa. Amma mu da muke shugabancin mu ke zaɓen, kuma dokan ƙasa ta ba mu dama mu kira duk wanda za mu kira ya zame mana shugaban ƙasa. To ina son gaya maka akwai shiri da muke yi yanzu haka. Akwai ƙungiyoyi 13, kuma ƙungiyoyi 13 nan kowace ƙaramar hukuma akwai ƙungiya ɗaya, wanda kashi 2 cikin 3 na ƙungiyoyin matasa na ƙaramar hukuma sun dunkule sun zama abu ɗaya. Sun dunkule sun zama abu ɗaya, sai suka zama kashi 13, wato ƙaramar hukuma 13 nan sun zama suna da ƙungiyoyi uku, 13. Ƙungiyoyi 13 nan sun koma sun dunkule sun zama wata, suna ƙarƙashin wata, wato shugabancin wata jam'iyya wanda ake ce mata Nasarawa Youth Concerned Citizen. To wannan Nasarawa Youth Concerned Citizen ita ke dealing da shugabancin wato ƙungiyoyi na matasa 13 na ƙananan hukuma 13 ɗin nan. Muna da shiri, gaya maka yau. Kaɗan ya rage yanzu.
Al'umma ku ji shi.
Kaɗan, ɗan kaɗan ya rage, kwanaki ko ayoyi ko kwanaki ko satuttuka ko watanni. Idan AA Sule bai fito ya gaya ma ƙasan nan, mu jihar Nasarawa, cewa zai dawo ya mulke mu ba. In bai fito ya gaya mana da kanshi zai dawo ya mulke mu ba, za mu yi ƙaran shi a kotu. Sai dokan kotu ta turo shi, dole ya dawo. So duk wanda ke tunanin wannan kujera ya bari sai shekara ta 2027 bayan AA Sule ya gama.
Wannan zance a madadin wannan ƙungiyoyi ne ko a madadin al'ummar jihar Nasarawa?
Ai ƙungiya aka ce kashi 2 cikin 3 na kowane karamar hukuma an ɗauki mafi, in muka ce duka akwai 'ya'yan jam'iyyar wasu jam'iyya, ai su da kashi ɗaya. Mu 'ya'yan jam'iyyar APC da masu son jihar Nasarawa ba 'yan jam'iyya ba, su ma 'ya'yan jam'iyyar da ba PDP ba, ba APC ba, suna son jihar Nasarawa amma suna da jam'iyyar su, suna son jam'iyyar su. A da wa'anda masu son jihar Nasarawa ba 'yan jam'iyya ba, da mu 'ya'yan jam'iyyar APC, wannan magana mu ne kashi 2 cikin 3. Kashi ɗayan nan su ne APGA, su ne PDP, su ne sauran jam'iyyu. Su suna da dama su masu so jam'iyyarsu, ba laifi ba ne. Amma mu wannan kashi biyun nan muna magana ne da yawu ɗaya cewa shekara ta 2023, 2023, a duk wanda ke da tunanin fitowa takarar gwamna to yi haƙuri. Ba mun ce bari ba, a yi haƙuri, don bai da ƙofa kuma babu dama. Ya bari idan aka yi shekara 2027, lokacin da wannan gwamna ya gama tsara mana abin da 'ya'yanmu da jikoki za su ginu a kai, to sai ka zo sai mu kalle ka, don za ka rusa gini ɗaya da yi ba za mu yadda ba, amma ka bari ya gina tukuna. Wannan shine kiranmu.
So bisa ga fahimta masu kallon mu, da fatan kun gamsu kuma kuna biye da mu cikin wannan shiri, Kuma kun gamsu da abin da muka tattauna da Honorable Abdulmumin Sabo, a fitaccen jajirtaccen matashin ɗan siyasa a jihar Nasarawa, wanda aka kwama da su jiya, aka kwama, ake kwama da su yau, kuma gobe da su muke sa ran in Allah ya kai rai za a kwama. Mun zo ga ƙarshen wannan tattaunawa namu. Da fatan Honorable, in mun sake gayyato ka wannan ɗan ƙanƙanin zaure mai albarka, za mu sake tattaunawa da kai, za ka ba mu dama domin ƙaruwar al'ummar jihar Nasarawa.
Insha Allah, muna nan muna sauraro.
Duka duka nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri. A madadin babban bakon namu, ni Husaini Muhammad Aliyu nake cewa assalamu alaikum, sai wani lokaci.